Muna magana ne akan tarbiyyar yara, akan yadda zaki ba da gudunmuwa wajen tarbiyyar yaranki. Na farko, ki sa musu tsoron Allah a'la, shine farkon al'amari. Sannan ki sa musu soyayyar manzon rahama, wanda shine jakadan Allah a ban ƙasa, wanda shine aka aiko da addinin da muke tankama mu muna cikin shi. Shine ya nusartar da mu addinin, sannan ya nuna mana abu mai kyau, ya nuna mana mara kyau, har ta yawu da za mu tofar sai da manzo Allah ya nusartar da mu ga ta inda ya kamata mu zubar da yawu. Shiga bayan gida ya gaya mana, sa takalmi da wanne za ka fara, cin abinci ga yadda za ka yi, wankan janaba, komai sai da aka riga aka cika addinin nan. To sai ki koya masu 'ya'yanki wannan manzan da darajarsa da ƙimarsa da iyalan gidansa da hidimar da ya yi ma al'ummar annabi, al'ummarsa, wanda ita ce muke ciki har yanzu. Ki ƙoƙari ki nusartar da 'ya'yanki irin waɗannan. Na uku, sai ki nusartar da 'ya'yanki jin tsoron Allah, wanda bacin kin gaya mai ya san waye Allah, wanda shi ya halicce shi, shi yake gudanar da al'amari, shi yake fito da rana ya faɗar da ita, shi yake ƙago iska, shi yake fito da ruwan sama, shi yake fito da rana. Bacin kin gaya mai alamu wanda kwakwalwarsa za ta iya ɗauka, sai ki gaya masa to wannan Allah ana jin tsoronsa. Ta yaya za ka ji tsoron Allah ya kai gulam? Ki tara yaranki mata da maza, ki zaman tamo malama ta farko a cikin gida. Duk abin da ya hana ki gaya musu, ku dan kowa bai kallon ka, to Allah subhanahu wata'ala yana kallon ka. Idan ka shiga ɗaki ka je ka kulle, mai saman bakwan nan wanda yake fito da rana bacin duhu ya afku, wanda yake kau da rana bacin duhu ya zo, yana kallon ka. Ki hore su da kasi ƙarya, ki hore su da sallah, ki hore su da cika alƙawari, ki hore su da riƙe amana. Ya ke uwa, ke mai daraja ce, kar ki zubar da darajarki. Muna roƙon Allah, matayenmu da muke rayuwa da su a irin wannan zamanin, Allah subhanahu wata'ala ba dan mu ba, ba dan halayenmu ba, ba dan abin da muke aikatawa ba, Allah ka sa musu tsoronka a cikin zuciyarsu, ka sa musu kyautatuwa ta yadda za mu samu al'umma mai zuwa bayan ba wanda za su tsaya akan wannan addini. Uwa, Allah ya miki albarka, Allah ya sa nasihar ta shiga gare ki. Bayan wannan sai ki sa ma 'ya'yanki daraja ga shi ubansu, ta yadda za ki nuna satar da su idan an tashi bacci ana zuwa a gaida mahaifi, idan zai fita ana masa addu'a, Allah ya kai ka lafiya baba, Allah ya dawo da kai lafiya. Idan ya dawo ki koya musu maraba marhabin, sannu da zuwa ya aba, ya babanmu. Idan ya zo da kaya ki koya musu karɓar kayan. Kin riga kin gina mutum, kin gina mutum, sai dai ki nemi taimakon Allah da addu'o'in da kike a bayyane da ɓoye, da addu'o'in da kike a farilla da nafila, kina gaya wa Allah, Allah ga ɗana nan, Allah bawanka ne kamar yadda ka halicce ni, Allah kai ka halicce shi, ka yi silarsa sanadiyarsa zuwa duniya ta ɓangare na. Allah ka shirya min da wannan bawan, ka shirya min da wannan ɗan nawa, ya zamanto abin alfaharin mutane, ya zamanto ɗa ne wanda al'ummar musulmi za su yi murna da samuwarsa a cikin ƙasa, ya zamanto mai alkhairi, ya zamanto mai daraja. Allah ka kare shi daga sharrin sheɗan mutum da sheɗan sheɗaniya da sheɗan aljani. Allah ka kare shi, ka sa idan ya fita ya haɗu da alkhairi, ka sa idan zai dawo ya dawo cikin alkhairi. Irin waɗannan kalamai su ake so uwaye ku zamanto kun jajirce wajen ma 'ya'yanku addu'a. Ko mun rage abin da muke samu a yanzu na saɓani na kuma lalacewar tarbiyya, ku daina ma 'ya'yanku ashar, ku daina zagin su, kuna faɗa musu kakkausan kalma idan suka ɓata muku rai. Abin da ya kamata ki fito da shi a bakin ki uwa shi ne, a duk lokacin da ɗa ya saba miki, tun yana ɗan shekara 2 yake miki barna, kin aje manja ya je ya baras, kin aje madara ya ɗauko madaran ya haɗa da gishiri, kin aje man shafawa ya je ya ɗauko man shafawa ya haɗa da biredi. Haka haka abin da ya kamata yi, kina zuwa ranki ɓata, ki kai ko Allah ya shirya ka, Allah ya dindima maka albarka, Allah ya saka gama da duniyar lafiya. Gashi faɗa kike amma addu'a kike. Uwa ki ɗauki wannan nasiha.
In kika ɗauke ta, za ki samu 'ya'yan itatuwa masu albarka, za ki samu 'ya'yan itatuwa wanda bacin kin kwanta a ban ƙasa, lokacin da aka tsaga ƙasa aka kwantar da ke, waɗannan 'ya'yan ba za su gaji da miki addu'a ba har ranar da su ma tasu ta zo irin taki. Wannan ita ce nasihar mu a yau. Uwa, kina da daraja. Uwa mai albarka ce ki. Ku nuna ma 'ya'yanku alkhairi, kar ku nuna musu son duniya, ku nuna musu ƙaunar lahira fiye da duniya, kar ku nuna musu kwaɗayi, ku nuna musu sadaka da badawa. In kika yi haka, kin samu nasara ya ke uwa, kuma Allah zai cika miki ladanki. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu aljannar firdausi. Allah ya muku albarka duk inda kuke. Na gode. Ma'assalam.